Yarinyar nan ta Kaduna da muka yi makaranta da ita tare. Wallahi yarinyar nan tana da mutunci. Wai kai ya maganan Kano ne?
Wallahi Kano fa gaskiya ba laifi. Domin ina take future zan kuma ni ma zan koma Kano nan saboda ina business wanda yake birge ni, nake samun alheri cikinsa. Kuma na gode ma Allah duk da ina da mutane cikin wannan garin Kano ne, kuma ga abokanai na ƙawaye maza da mata.
To
Har yanzu ma ina nan wata yarinya ga Zinat tana kira na ta waya da in je da Allah akwai wani budget ɗinta da za a yi jibi jibin nan. Kaga ya kamata a ce na A ran Monday wallahi za ku haɗa kawai za mu je wallahi.
Ka ce za mu je mu sha fati. Ya Abuja ne kai abokina?
To wallahi Abuja alhamdulillah, idan Abuja ta riga ta ne mu ta mu da muka su wallahi ba ga abin.
Ai gaskiya ba da ba. To mu je.
Halin ƙauye kenan mu je wallahi mun dai riga mun shigo.
Mu je. Maula mu je kawai.
Kai lafiya. Shi a halin 'yan ƙauye wallahi.
Ma ji wallahi.
Wuce da shi matsala 'yan ƙauye ba ka gani ba?
Ni wannan ma ji ne wallahi.
Gani bai maka gani ba. Kai, shi matsala 'yan ƙauye jikin sai da sassan bayan damo.
Kai ba kai ne ba.
Ba ƙarya.
Ko zan ware.
A ni ma za ni wari.
Kira ku jira ni.
A wa ka jira mu mutuwa. Kaga wani mugu abin da na gani zaki. To ni ko a gidan gona ban taɓa ganin irin wannan kalan zaki.
Ni ka bari ni na ga ba ko a wasan fim da ake yi ban taɓa ganin wallahi wallahi zaki.
Bari kwankwasa ma ƙawata.
Yawa kawai
Gaskiya ya kamata a ka kwankwasa mata.
Aisha.
Fatima.
Fatima, Fatima, Fatima. Fatima ki buɗe. Fatima. Kai, abokanai na akwai matsala fa.
Na me kenan?
Wallahi ba ta buɗe ba.
To Hafiz yanzu na hakan za a yi. Ba za mu ware ba?
Wallahi.